Zan je zan kai dan wake ne ɗorawan mato.
Ina tsare kika ɗauko jakarki da kayan ki zaki tafi makaranta. Wato a munafici da kake Zancen banza, zancen wofi, saboda raina hankali, saboda raina hankali.
Lahiya.
Haka ake yi.
Lahiya.
Ina zancen da muka yi da ke? Ina zancen da muka yi da ke? Ban yi magana na ce kada ta ƙara zuwa makaranta, kada ta riƙa zuwa makaranta, kada ta ƙara ganin kayan tallan na kanta ba. Ba na ce yarinyar nan karatu za ta yi ba? Ta ɗau littafin ta ta fice, ni ma na fice. Shi na yau kun shirya munafici ku kika sa ta dawo. Wallahi tallahi ranki zai ɓaci.
Ka gama? Ka gama?
Ina yi dai.
Kalle yanzu aka fara. Wannan tashi auren ka sai ban kayan ɗakin.
Kike aure na ne ko ni nake?
Kai ke aure na. Igiya take hannunka. Amma dole in sa
Saboda haka umarni na za ki bi ko umarnin ki zan bi?
Duk yadda ake mu aure nan garin ana jera mace Samiru. Sai dai a ta mu diya ta aure an kai ta haka nan.
Samira a kaki.
Amma ko ba ka da Samiru ba, ka sa an kawo da taso shi nan gidan.
Kowa ga uwa da uba ke bi, ya kamata da an kaki da yi, sai ki ce za ki kai ta da yi.
Talle yanzu aka fara ta, talle yanzu za ka yi ta.
To, ina gani, ina gani.
Mai gida, wannan wani irin abu ne kake yi? Dan Allah, wannan wani irin abu ne
Ki ba ki rubuta takarda ki sake ni ma.
A ai kana iyawa.
To.
Tunda igiya hannunka take ba. Za ka iya.
Ni ko ba zan tsinka ba. Ba zan tsinka ba.
To shi kenan, sai ta tallan magani. Ai kin ga gurzar da ne muke jiya nan da naushe ki.
Kadiba kayan da muka sassaya dalilin tallan nan, ɗan riba da Ana ɗan haɗawa ana sassayan
Kayan banza. Ni na ratsa sai a ce ya ta kai munzalin aure ba a rabu ba boko, na hana ta karatu, kowa ya tashi ni zai ɗebo shara ya jibgawa saboda
Ai ina koya mata karatun sallah nan.
Ƙarya kike yi, ke me kika iya? Gafara nan shashashan wofi, wallahi kiki yayi. In rai na fa ya ɓaci zai sharara miki mari. Ha?
Ai kai dama baka san laifi. Da an yi magana sai ka ce ka taro ta nan, ka taro ta nan. Duk da yadda zaka ka kakkare ka sani. In na taro ta nan ka bullo ta nan, in na taro ta nan ka toshe nan, idan na bulla nan ka toshe nan. To ni gaskiya ban san haka. Tallan nan ita dai za a yi kuma ita na sa za a yi.
To shi kenan, ai tallan magani mun zaba ni da ke.
Nan kwarkwata ce ta dame ni, na ce
Allah ya sa kaska ce. Ni za ki yi magana kwarkwata na ita kika zo. Da kuɗin cizo da kwarkwata duk ke kika kasa gidan nan. Na yi ni ba haka nake ba. Na aure ki shekara 22 yau gaba ɗaya sai zumburiya nake, ke ko sai hawa kike kamar farashi.
Ai dama haka ake so mace ta
Ga kai nan kamar kan bijimi, wannan in tinkiye suna ce wallahi mai jego ta samu kan nan nake za ta daɗe tana kwakula.
Kai kuma fa naka.
Oho. Zan fita. Ko ba ki ji ba?
Ban ji ba.
Ba za ki ce mun da lafiya ba.
To a da lafiya aiki kake? Ai da aiki kake sai a ce a dawo lafiya.
Masallaci zan je ibada.
Yaushe ka fara sallah?
A ai ke ba ke saki gayin haka ba. Kakan kakan kishiyar kakata Malam Muhammadu mai ahalari. A nan aka kwaikwayi suna na ai. A cikin ahalarin aka harhaɗa sunana saboda tsaba karatu. Shi wannan kakan namu.
To ai ka ji abin da kace cewa kai kakan kishiyar kakakka.
Eh.
To kishiyar ta kace kenan ba ku da dangantaka ga komai, amma kai ƙarya tsiya ta maka yawa.
Waye makaryaci?
Kai.
Waye makaryaci?
Saboda gulma da kilbibi da kake zuwa gurin mutane duk ka koyi halin ƙarya.
Ni kika ƙaryata?
Eh, ƙarya kake.
Kin ƙaryata ubanki Audu Boda maka ɗin nan, shi kika ƙaryata.
Audu Boda?
Ke ɗin.
Ka zagi Audu Boda?
Na zage shi.
Eh?
An zage shi. An zage shi.
Ban maganin mutuncin aure sai in mare ka, ban da mutunci da kake gani na nan guri nan ban Wallahi sai in mare ka.
Akan na ce Boda, Boda kika zaga.
Boda kanan mahaifina ne, saboda haka ka ƙara mare shi.
Shi ya mai sanadin aurenki.
Ka ƙara cewa bai da mutunci, billahi la ilaha illa huwa mai gida na rantse da izi 60 mai sarki za mu kwashi in kallo da ni daga cikin gidan nan kan ka je in gaya maka.
La ilaha illallah. Auren ki ya zama min bala'i. Wallahi da zama da ke gara mutum ya zauna da yar kunama. Ta ɗan ma harbi, wallahi yana shan magani.
To me za ka sallame ni? Ai da sai ka sallame ni, in ka san haka sai ka sallame ni.
Wallahi sai na je na gaya Audu Boda. Ya ci min mutunci Audu Boda, shi ya masanadin auren nan da ke. Ya san halin ki muguwa ce ke, baki da mutunci. Shekara 22 kina gana min azaba. Ba gara zuba na kurkuku ba, in ya zo ne tusa an kwata faɗo saboda ɗauri.
Baba ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri baba. Baba ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri baba.
Naji, ya isa, ya isa, ya isa. An ja langane ko a bugo ko a turna. Dan yaro ya buge ni ba ni haushi zan ji ba.
Ba komai, ku dai langan dai a rinka yin ta iyawa. Langa kuma ba wai haka haka ba, a'a haka ake yi. Ko haka. Yawwa, yawwa, to shi ne za a iya wannan tura wannan, wannan tura wannan, sai kun ko? Yawwa, Allah ya ba da sa'a.
Wallahi malam na
Na da Allah. Karfe nawa yanzu? Yanzu ka ci wa'annan yaran kenan su ma su koyi wannan tarbiyyar ta rashin zuwa makaranta. Ka gyara ka ƙara yin wannan. Lokacin tashi ma yanzu. Ina jin ka.
Wallahi malam, abin da ya sa na daɗe, na sa yara ne sun iyo mun wanke, zan taho sai na ajiye na yi alwala na higa masallaci ina sallah. To nan na idar da sallar na fito sai na samu kuma an koro dabbobi sun barar mun da wanken, kaga ma sai haka na dawo.
Kar ka ƙara yin irin wannan.
Za a gyara.
Me yawa nan sa suna masallaci?
Yawwa. Wai ina za ki je ne kike wannan kwalliyar haka?
Mai gida kenan sai zan wani guri zan yi kwalliya?
A nan kawai kwalliyar ra'ayi ce?
Kwarai ma kuwa.
Wallahi za ki mun wannan asarar ba.
Ya ba zan jaza maka
Wannan Allah wannan kayan sai kin cire su. Kuma hada sa sabon kaya.
To in ba ta sabon kaya ka gani ba ran sabon kaya gani.
Kin san Allah wallahi sai kin cire kayan.
Ni kuma ba ran cire ba mai gida. Amma alaikum assalam, san da zuwa kin dawo.
Ya ne wannan?
Ya nake ganin kayan da nauyi.
Kuma
Umma ba ci.
Ya. Ai ba ki komai ba nan ai. Eh?
Na zaga, na zaga gaba ɗaya garin ba ciniki.
Da kyau uwar mu. Ƙarya kike, wallahi ƙarya kike, yan tallan nan sau nawa ina zaune yar gidan wannan ta wuce ta gaba na ta je ta sayar ta dawo, ke ki ce ba ki je ki sayar ba har da wani ba ciniki.
Mai gida ga yar gidan ba mai kanwa ma ta zo ta wuce ta siyar.
To bari in gaya miki. Wallahi wannan sai kin sayar da shi, wallahi sai kin sayar, wallahi wallahi sai kin sayar.
Maza maza ta ɗauka ne ɗora mata.
Duk inda kika zauna a sayar.
Ɗora mata.
Wallahi ki je.
Wallahi duk da ciniki
Ko ma za ki kai magariba ba ki sayar ba ki zauna sai kin sayar.
Duk inda ciniki yake a garin nan sai ki ki je ki sayar mu da abinci. Kuma idan ba ki sayar wannan abincin ba kika dawo gidan nan in Allah da jikinki zai ga miki wallahi.
Mu je ciki ki sauya kayan.
Mu je cikin sauya.
Mu je, mu je, mu je.
Mai gida ni ba ba sauya kana ba.
Wallahi canza kayan nan.
Sai na canza.
Mu je, mu je, mu je.
Rayuwa kenan gaya ma, inda aka ce rani yayi babu wani aikin yi kuma. Daga wannan
Na rena ma hankali. Amma mai da ni wani namijin hoto wallahi tallahi daga wannan karan an riga an gama rawa an faɗa tukunya. Wallahi tallahi.
Ya ne?
Wannan ai magana banza ce ma zance iska. Ko ita take aure na ya rai mutuncin da za ta yi miki. Bare ni nake auren ta. Matar waje na mana.
Ko ka zo kana ta bambami.
Yarinya waje na. Wani nan ina kora su tafi makaranta. Sai ta tafi makarantar a ta fakare ta tsuru sai ta buya. Ka fahimta? Sai ta dawo uwa ta dafa mata wake da shinkafa sai ta fitar ɗorar baro ta kuma. To jiya sai na tadda ita. Shi ne na fatali da kayan ga baki ɗaya na rufe ta da duka har gida. Da na zo uwar waya haya menene kaza da kaza in ba haka bai na ta samu kayan ɗaki na ce uwa ku kura ɗaki. Na kuma gaya mata daga wannan karan na ƙara gani billahi da kike auren ta gara ta fara ci.
Ka ban dariya ma wai yaro ya zaci haƙori.
To
me abin wannan faɗan kuma? Duk akan wannan shi ne ka to kake wannan bambamin gaba ɗaya?
Wannan ɗan akai ne.
Eh akai ne mana.
To
saboda uwar yarinya ta dora yadda talla shine ka to kake ta surutu akan Karatu.
titi. Na tura ta karatu.
Karatun wani amfani yake musu? Nawa ne suka amfanin ga yanayin titi suke bi da jarida? Ba aikin yi.
To.
Ai wallahi ka ƙyale yar kamata ci moriyar ta ci moriyar kuruciyarta ta yi tallata moriya ya fi mata arziki. Allah kuwa. Ko kuwa idan an aurar da yarinyar nan ilimi za a ji a zuba mata a ɗakin. To kuma dan ba kai za ka zauna ba sai ka bar mata abun gori? Wallahi gara ce tallata.
Da ta ilimi.
Allah kuwa ilimin mata kuma ran. Ya yi ilimi, ya yi ilimi. Amma gaba ɗaya daure malasa ina ta
Da zama da kai, da zama da kai gwara kiwon karnuka.
To haka da
Idan ba da zama da kai gwara kiwon karnuka
da zuwa ma kai kiwon karen da ya fi maka kamun wannan shawara.
Magana ilimi?
Eh, ni ba zan goyi da bayan ka ba.
Ba za ka goya ba.
Yawwa.
An zauna ne ba a rabu ba a jau ba boko.
Ya kuma dai.
Cikin bakin raho. Kuma wallahi sa'a ta ma kai. Billahi la ilaha illa huwa sa'a ta kai. Kuma abin da ya saka ma kawai zan raga maka abu ɗaya ne. Saboda na san ka ɗan fi ni ƙarfi.
Ni duk mutumin da zai zo ya nemi shawara a gona ba zai sa ɗansa a makarkata ba.
Gaskiya dai.
Wallahi.
Eh, tunda kai ka
Yaran ga sunan yan matan mata in suka tara ilimin wando suke sawa kaman karuwai suna yawa.
To ai kaga sun huta da tsirara.
Suna sa wando.
Sun huta da tsirara.
Kaga ga mace ta sa wando da yan riga ta maza.
Bawo.
Wanda ko namiji aka gani da na a tsawatar masa balle mace.
Bawo, bawo. Kai kar ka faɗi wannan.
Na faɗa.
Ka gani su ai suna ma da yan sutura, kai ga ta ai ta gagara sutura.
Nan ba sutura na sa ba.
Wannan sutura ce kuma yadda ka haɗa da labulan rigar ka aka labulan kakarka ko na gyatumar ka ne na dandali ta zo ta gaya mana.
Na mata ne amma dai ita ta ban ko.
To kuma ba a ci kunya ba.
Ta me?
In ba taimaka gyatuma ba a ci an daula.
Ta me? Ai kyan dan halai ya gaji uwarsa ko ya gaji ubansa.
Ai ba ta mutu ba, ba ta mutu ba.
Sai na ta mutu.
A kansa mata ta ce ba ta yafe maka ba, ta gaya mana.
Ko rikicin kake so da ni ne bawa?
Kar ka ga muri.
A rikicin kake so da ni? Rikicin kake so da ni?
Ai sai rigima da kai.
To idan me zaka zo ka samu na baka shawara arziki kuma za ka ɗauka ba sai ka tafi ka bani.
Shikenan, kai haƙuri. Kai haƙuri. An yi kuskure.
A kan me? Ilimo.
Ba za ka
Wallahi mai ƙauna ta ma na ga ya shiga makarkantar bokon nan duk yadda zan yi sai na gaya mara gaskiya.
Saboda wannan ɗin ka yaƙe ne yanzu.
Eh.
To ba komai, an yaƙe ila gwanin jaki.
Ya?
Da ka kai kalam. Ka je ka ɗauki fatanya ko magirbi ka je sarar tushiya.
Baba, ina so in je makarantar.
Makarantar me?
Makarantar allo, baba.
Makarantar allo, malamin shi ya haife ka?
Baba, na makar wallahi duka na zai.
Ya dake ka. Shi ya haife ka ko ni? Gaje gaje ka tafi ba, wala kon da ke ka. Je ka. Je ka ko shimfiɗa makara. Mara kunya. Ni ina magana kai kana magana. Na haife ka, ka haifi yaro a ce ba za ka ba ka haifi halinsa ba. Mu mun yi karatun nan ne? Mu ba mu yi karatun nan ba, ku lallai ne ku yi. Ko ku a'a sai an nuna min zamani. Na ce ka dai sai ya tushe na wallahi tallahi. Tunda ni dai ban yi karatun nan ba, kai ma ba za ka yi. Ba sai ga har ina magana kana magana. Makaranta wani wannan makaranta an kirkiro mana makarantar nan ta boko, an kirkiro wannan, wanne za mu ji da shi ne ya a bar mu mu ci gaba da kirbin da muke mana tun da Allah ya ba mu jahilci.
Ina zaki kuma juya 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 na ce ai ba ke ba talla wallahi man daura kafan wando ɗaya da ki. Ba na hana ki talla ba. Tattara ki koma, tattara tattara tattara, ba za ki tattara ba. Ai mun daura wallahi mun kulla kenan. To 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 kenan ɗauke ki je ɗauke ɗauke. Abinda uwar taki za ta yi min taiman in na zo gidan dan Allah dan annabi taiman haɗiya kodin akan na zubar da wake da shinkafa. Ni za a wulakanci gaba ɗaya yarinya kin ja suna na ya ɓata a gari sai da uwarki kake yan wabi me za ki da kuɗi ba za ki tsaya ki karatun addinin nan ba. Ya? Za mu gaure da ke ne kuma gidan zan to yanzu duk abin da za ta yi min taiman ba kuka ba Allah ya sake rikida ki zama motar kwana-kwana ita ce uwar jiniya. Dan Allah kalli kiri-kiri ta ƙarfi sai an lalata min ya. Ta yi tsuru da ita kamar barewa tana jin kishirwa da mu gaure da ke ne. Gidan ma zan je ki ga fitila ki ga tashin hankali.
Eh, lafiya, lafiya. Ba ki sai da wani koko ya aka yi? Menene? Me ya sa ki?
Salamu alaikum, na doke ta, na doke ta, na doke ta.
Mara mutunci tabbatacce. Shi ne ka je ka samu yattawa cikin mutane kada keta don baka da mutunci. Ka je ka bige ta ka bar mata da abinci. To abincin nan da nake yi rufin asirin ka ne.
Saboda idan ban yi ba, ba za ka ci ba. Kullum da kake zuwa kana yi, me kake samowa? Ka je ƙofar gidan wannan maula, ka je ƙofar gidan wannan maula, kana har iya haka. Me ka samu a gulma? Eh? Ka je ka bar mata da abinci.
An barar.
To wallahi.
Kin bata min suna, kin bata min suna. Me amfanin irin wannan? Kai giya mai kama da kunkuru, me amfanin auren irin waɗannan matan tsinannu? Saboda Allah, kai ki wani zama, kina kina kina.
Nan, ku je ki ce. Mara ki je ki saido.
Ai, bikin ƙarfi na jaki.
Tunda ban yan sana'a kwata ce nake dafa yan shinkafa da wake gwangwani biyu. Muna samu muna sa ma dan bakin salatin mu. Amma da yake ba mutunci ne da kai ba. Shine ka je ka tarar da ita ka barar da abincin.
Kince na yi mata faɗa na ci mutuncin ta kika ƙara dora mata talla.
Na ɗora mata. Na ɗora mata. Kai za mu ci, kai za mu dugugunta gidan mu ci. Idan ban ɗora mata tallan ba, kai za mu gugunta a gidan mu ci.
Allah ba ki haƙuri, amma wallahi dan kanki. Wallahi ranar bakin ciki ranar kuka tana nan zuwa wannan farilla to za ka.
Kai za ka yi kuka, kai za ka yi kuka, kai za ka yi Ban ga bakin ciki ba.
To shikenan, aga wanda zai ni da ke. To shikenan.
Saboda idan na ɗora mata tallan, dama menene zaman auren ɗiya mace kayan ɗaki. Kai yan leda ƙasar ɗakin da kake si za ka siya, ita ce za ka zo idan ma ka samu kuɗin sayan leda ƙasa.
Ba da ai saboda talauci in dai tusa ma ca take babu kin ga da me zan sayi leda tsakar ɗaki.
Gulma da kake zuwa kana yi.
Ba gulma nake ba.
Ita za ka sai ita za ka muci.
Yanzu dai bakin fa ƙarfi na bakin nuna ni ba kowa ba ne kin ni ba mijinki na aure ba. Ko
Miji na aure ai ba haka ake miji na aure ba. Kai miji na ne na aure amma ni na ma hika kuzari.
Ai shikenan.
Saboda ni ina dan yin sana'a, kai sana'a me kake yi?
Ba na komai, ko me kika ga ai ba laifin gulab ba ne, laifin basir ne. Komai ka ga ma an maka a lahira to mutuwa ce ta jama in baka mutu ba ai ma.
In baka mutu ba ba za a yi maka ba, amma ya komi da matsalolin.
Amma wallahi za ki gani, wallahi ba za ki ga alheri ba bakin zuga ta ba.
Ni ko alheri zan gani ba ran gaskiya ba mai gida. Kaka ƙara gaya masa zan gaskiya mai gida. Alheri zan gani.
Ranar da
Alheri zan gani. Ni ban gaskiya ba. Alheri zan
Ranar da za ki zo ki kuka ki dinga buɗe baki kamar tsohuwa tana kiran ma'azu ai za ki gani.
Da ni kake ko?
Da ke nake.
Za ka zo ka same
Da ke nake. In na da dan Allah dan annabi ki kwado na ko kuma ki zuce ki man haɗiye kodin. Kegen baki kamar kare na haushi. Na mu gaure da ke.
Za ka gamu da ni, za ka dawo gidan ka same ni, sai ka san da wanda kake.
Saurara a yi kawai a ji jawabin mai gari dalilin da isa ya tara mu a nan a ƙofar gidansa yanzu. Allah ya da sarki, Allah ya ƙara ma imani.
Alhamdulillahi tunda Allah ya sa kowa ya sami ikon halartar wannan kira da nemo.
Gaskiya ne mai.
Mun zo mun sami jami'ai sun zo domin a aiwatar da abubuwa na alheri daga ma'aikatar ilimi domin faɗakar da mu da kuma faɗakar da 'ya'yanmu akan harkar ilimi ba.
Jama'a assalamu alaikum. Aminu wa alaikum salam. A mu kamar yadda mai gari ya yi jawabi wakilai ne mun a yi kira a kuma faɗakar a sanar da jama'a baki ɗaya kamar yadda manzon tsira yake cewa ɗalabal ilmu faridatan ala kulli muslimin wa muslimati. Shi neman ilimi ya zama wajibi, ya zama tilas akan dukkan mutum musulmi namiji ko kuwa mace. Saboda haka gwamnati ta ga ya dace ya cancanta ita ma ta bi sawu na umarnin manzon tsira. Shi yasa take kira da a amsa kiran ilimi daga kan ƙananan yara zuwa mata zuwa manya. Kamar yadda Hausawa suke cewa gemu baya hana wasa. To hakika gemu idan bai hana wasa ba to ba zai hana a nemi ilimi ba.
Gaskiya ne wannan.
Da haka gwamnati take kira za ta taimaka ga baki ɗaya a amsa kiran ta wajen neman ilimi.
Gaskiya ne.
Ranka daɗe, wannan shine abin da zan tabbata.
Kare da ina da magana.
Malam Bawa, menene?
Gaskiya ne wannan.
Tambayar da nake da ita. Ya ce za a baiwa yara ilimi. Za a baiwa kuma manya dattawa maza da mata ilimi.
Haka yake.
To tambayar da nake so Allah ya gafarta malam in yi ita ce. Mu akwai ɓangaren mu da ya kamata a ware mana ko kuwa a haɗa mu za a guri ɗaya tare da yaran nan? Saboda nan kai daɗe idan aka ce za a tara mu tare da mu da yara kwantsama ce tare za mu yi karatu, yaran nan za su iya mana rahin kunya.
Salamu alaikum. Kamar yadda shi mai girma shugaba na yi bayani. Daman ilimin nan akwai shi, yanzu wani lokaci ne da izo mai girma gwamna iwaiwaye ilimin nan akan a inganta shi. Akwai mataki na firamare waɗanda ake tura yara daga 'yan shekara 7 zuwa sama. Akwai kuma na sakandare, daga firamare yara suke zuwa sakandare. Akwai kuma waɗanda ba su yi firamaren ba, ba a yi sakandaren ba. Waɗannan su muke kira mass education.
Wato dattawa zuwa matasa waɗanda ba su ba, su ne za a ba su horo na yaƙi da jahilci.
Gaskiya ne.
Kuma akwai makarantun allo da malaman na makarantun allon su ma ba a basu a baya ba. Shi ta ma mai girma gwamna ya yi matashiya don a ba su tallafi da kulawa ta musamman.
Gaskiya ne wannan.
Dan gwari yana da wani mai tambaya nan.
Muna ci tambaya ne narka dai.
To dan gwari aka yi.
Kamar mu da mun shiga Hausawa mun saba da Hausawa sosai.
Haka yake.
Wannan abu ya yi daidai. Amma a gaya mana lokaci da za a zo da ilimi mu za a zo da buhu ko da kwandon za a zo a kwashi.
Ilimin?
Ina jin sa ai an ce
Ko doya za a yi ba.
Abin da ake nufi shi karatu za a ba ku littafi, abin rubutu da abin da
Mu ba mu yi a rubutu ba gaskiya.
Za a koya ƙwaƙwalwa yawa da shi za a yi.
Malam Tijjani, ka fahimta?
Ba da shawara biya ne. Gwamnati ya tashi aiki wannan ko za a koya mata a tura mata ne je gida don Allah. Because matan da mun shiga musulunci an ce matan ka sa hijab ne. Ka gani mata na ba za zo makaranta ba gaskiya in ba za zo gida na koya mashi ba.
To mata mata ne za su koya musu, maza ma maza ne za su koya musu.
To dan gwari ka fahimta?
Ma gane sosai.
Ka gane ai To alhamdulillah.
Ma gane sosai. Ma yi godiya.
Magari da ni na barka lafiya.
A'a yau ka tafi ban yi bayani na ba?
Eh, magana ce ai ta masu ilimi. Ni dai na tsofai tsofai da ni a ganin na ai na huta.
Tambaya da
Ibro har ka gama wannan?
Eh, na ji.
Akwai tambaya da nake so na yi.
An sallame ka ne?
Shi wani ilimi da ake ta bayani wanda aka tara mu aka hana mu zuwa ayyukanmu a kansa.
Haka ne.
Shi ya zama dole ne sai mutum ya yi ko a'a ra'ayi ne?
Ba Allah. Allah da ma'aiki ce neman ilimi wajibi. Amma a gwamnatance ne ga wanda yake ra'ayi.
Sai dai ana ra'ayi. To mu ba mu yi muna yara ba yanzu ko girma ya zo mana ba za mu.
Bawo.
Eh?
Ba za ka
Bawo. Allah ya sauwaƙe. Ka ba dai abun kunya. Ai ba na ciki. An ba ta lokaci a banza.
Ana ka so ya gani ba irin mutanen nan. To alhamdulillah sai dai a hankali.
Ka san daman duk gari ai ba a rasa kangararru ranka ya
Gaskiya ne. Don Allah waɗanda suke tare daushe. Allah kun ji bayanin da ake.
Ai mu mun ji bayani.
Saboda haka kuma ba jahilai ba ne, ya kamata a ce 'ya'yan namu da ku kanku kawo kanku
Gaskiya ne wannan.
Da mu sai dai addu'a wannan tsari ga su malam da Allah ya mana jagora kai.
A'a, ai ni shawara ta ƙwaya ɗaya ce kuma akan mu take gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Hukuma ta zo ta ce za a yi kawo ilimi, za a kawo kowa ilimi gidansa ko ƙofar gidansa. Ma'aiki ba ta yi utulibul ilma walau bisina.
Gaskiya ne
A je a nemo ilimi ko a China ne saboda tsawon tafiya. Aka ce an kawo ma shi. Sai mu gode.
Saboda
Wai mai gida a ce har yanzu bai dawo ba. Gashi rana ta yi, mai gida in ya fita baya son dawowa da sauri. Kai. Ni abin ma damuna ne.
Yanzu yawan iskar da ake ta yi ba wai haka da ƙyauren ya kare.
A mai gida.
Salamu alaikum.
Sannu da dawowa. Wa alaikum salam.
Yawwa, sannu mu.
Sannu da dawowa.
Kai. Oh Allah.
Yanzu nake maganan ka mai gida, na ce shiru ba ka dawo ba gashi rana ta yi.
Da aka yaba wallahi muna can ƙofar gidan mai gari. Wato mu ba abin da za mu ce sai godiya Allah. Mu kanmu za mu ji daɗin sa da mu da ƴaƴayenmu. Ina yarinyar da Ina wuta.
Tana ci. Hadiza.
Wannan yarinya kamata yin sa ta a makarantar boko. Domin wannan gwamnatin ta zo mana da tsari mai kyau. Na game da yaƙi da jahilci.
Ban gane za ka sa ta a makaranta ba.
To yarinya na bata a gida ne ta zangame mu. Ba ilimin boko ba na addini.
Amma mai gida ko da ba ni na haifi yarinyar nan ba, amma zan iya ba da shawara.
In dai kin ba da yaron mai kyau, a zan ɗauka.
To mai gida ni dai a gani na abin da ya kamata kawai yarinyar nan in ta samu mijin aure a aurar da ita.
Shi ilimi na da daɗi. Kamata ta yi a sa ta a makarantar boko nan tunda ana yin karatun addinin musulunci. Ta ɗauka in Allah ya fito mata da masoyi sai a ɗaura mata aure da shi. Ban ki ba. Amma ba a bata haka ba ilimin boko ba na addinin ba kuma saurayi. Dan ni tunda nake zuwa nake fita in je in dawo. Ban taɓa ji fa an kiran ta ce ta zo a zance da ta buga saurayi. Ko ba ka?
To ni dai shawara na ba da ne.
Na ɗauki shawara ita da yayin suna nan wajen kamar a kina son makarantar ne.
Ina so baba, aikin likita ma zan yi.
Ye?
Ka gani da na huta. Shikenan na huta, in na kwanta jiya kira ki duba. Ka gani yanzu nan gidan nan da na saya kina kallon sa, aka kawo min takarda. Ga sunan na raɗa raɗa an rubuta. Amma ka san yadda sunan ne. Faɗi nake na zan sa zan dangwala. Sai goga min wani bakin abu aka na dangwala daidai gun da na saya.
Allah ma zai sauwaƙe baba.
Ta aiki koma ciki.
To baba.
A'a, to Allah ya ƙara mana lafiya. Alhamdulillah. Ai gwara a sa kar a riga cewa ni na fata ta tana yawace yawace ta nan. Ba dan ruwa ne nake dan yi sha.
Kira ana ta wani ana wani kiran ni na ɗauka kuɗin akwati aka kawo. Ashe ba wani kira ne na
Mai gida lafiya?
Wannan shi wannan mai gari.
Eh.
Ba na ana ta babatu ba, muje na ce yanzu haka abin America, ƙasashen waje, mutum ko yana aiki ko baya aiki ana bashi dan wani abu. Saboda dama an ce gwamnatin nan jama'a mu ne, mu talaka mu ne To a wai yanzu kuma mun je wa yara ne yanzu ba ilimi, saboda haka a sa yara a makaranta.
Gaskiya, amma wallahi ya kyauta. Mai gida tun rabu da su. So suke mu je mu ɗebo ƴaƴan namu mu zo mu sa su a makaranta su kafirce. To mun gidan. Bara mi ba.
To mu dai ba mu ba.
Bara mi ba ma mai gida.
Mu lokacin da Amma alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Ye Mansur.
Mansur daga ina?
Wallahi daga gona nake, na je na tara ragowar karan nan ne.
To Allah maka albarka. Allah maka albarka.
Kuma dama baba sai na ji ana ta wata sanarwa, na biyo ta hanya ne sai na ji an ce an je taro ƙofar gidan mai.
Ya ni ma daga can nake.
Kuma na ji jawabin gaskiya baba mai kyau ne wallahi. Dan ni ma makarantar nan ya kamata baba a samu makarantar nan.
Makaranta.
Ni wallahi.
Shi ya haifi kansa.
To kaji.
A'a magana ai ɗaya ce.
Baba ba haka
Kai yana magana kana magana ka ce kai ka haife shi?
Ya haife ni mana.
Ilimin ai yana da daɗi.
To wallahi ba za ka makarantar nan ba.
Ba za ka yi makaranta in dai muna nan ba za ka yi ba.
Ba za ka In kuma za ka yi min rashin kunya ne sai ba za ka yi makaranta ba.
Ba zan ma rashin kunya ba, amma da ilimin wallahi yana da daɗi.
Wallahi ba za ka yi makarantar nan ba. Kan ka jin magana ilimin nan fa zan narke ka wallahi.
Mai gida ba narka amma makaranta ba zai Mu ga babbar makaranta a nan ba za ka yi makaranta ba.
Ni dai na gaya masa ba zai yi
So kake a ɗauke ka ja kai ka makarantar ku lalace.
Na dai gaya ma Allah ba za ka yi.
Ga ƙanwarka yanzu tana talla. Kama ka samu abin da za ka dinga a nan ƙofar gida kana sayarwa duk ƙaruwar mu ce.
Baba ita wannan mace ce aure za ta yi.
To kuma kai ba za ka aure ba. Ah mai gida.
Oh, lucky, lucky.
Ya aka yi ne?
Ba ba ba. Wannan fa mai zafi ce.
A wannan mai yaji ce. Ganin ta masu
Ah, baby, baby.
Ah, gayu ya akai ne, akai ne.
Baby, baby.
Baba, na ji daɗin ta jiya, na ji daɗin ta.
Ah, sabke sabke akwai abincin ne?
Akwai sauran wake da shiga amma saura ɗan kaɗan.
Ah, ya shige kenan.
Ya shige.
Ya shige kenan.
Ya shige tas.
Lucky, lucky.
Gash. Dan ba ni dan shaƙa ni ma jiya.
Akwai wata ta fita jiya.
Ba ni ɗan shaƙa ni ma.
Kin ga wannan? Mai zafi ce. Ta fita jiya. A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Ciki za mu shiga. Ai, wani shiga daga ciki. Wannan idan kika sha ta, kika tafi da kayan abinci. Ai sai ya ƙare kaf. Ba mai rena miki.
Dan Allah, ana ganin ki an san wannan
Bibin jawiya ce. Ai sai ya ƙare mu shiga daga ciki.
Ku ta zo mu tafi, ku ta zo mu tafi. Dan Allah ku yi sauri, ku yi sauri, ni na ƙagara in yi
Gash. Lucky, lucky. Gash.
Dan Allah, ku sauri.
Kai, ƙarya ne.
A jare, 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 jare baba, jare.
Ta Universal Basic Education. Su ma malaman makarantar allo su ma akwai tasu gudunmawar da suke bayarwa a harkar ilimi.
Salamu alaikum. Ya karatu.
Na gajiya dai.
Alhamdulillah.
Allah gafarta malam, wannan bawan Allah da muke tare da shi bako ne mai gari ya da shi. Bako ne daga hukumar ilimantar da yara maza da mata, manya da yara. Ya ce a zo a yi ma bayani, ko da yake waƙa a baki
Malam, salamu alaikum. Alhamdulillah. Kamar yadda shi wakili ya bayani, ni wakili ne na ma'aikatar ilimi ta jiha, abinda ya shafi ilimin yara, ilimin manya wanda muke kira yaƙi da jahilci, da islamiyoyi, har da ma ɓangaren nan na makarantun allo wadda ake kira SUBEB, ko kuma in ce State Universal Basic Education a turance kenan. Abin da ya sa kuwa shi ne mun duba mun ga cewa wannan malaman ire-irenku waɗanda suke tara yara su baro gidajensu ko ma dai a gidajensu su tara yara su rinka ilimantar da su tare da tarbiyyarsu, ba shakka kun cancanci gwamnati ta shigo da ku tsari.
Ba yi wannan magana ta ba. Mu ai daman a cikin tsari a cikin ma'aikin Allah ya ce hamalatul qur'ani ma'a bararatul kiram. Masu karanta alqur'ani ranar alkiyama za su tashi tare da mala'iku kiraman barara. Kaga mu ai tuni mu muna cikin tsari, karatun mu ko ba na sayarwa ba. Ta aka ce duk wanda ya aikin Allah, ya aiki dan Allah, sakamakonsa yana wajen Allah. Duk wanda ya aiki dan duniya ko don wani abu na duniya, za a bari da wannan abin da ya dan shi. Ai mu mun riga mun gama, an gama kasafi da mu ranka yana.
Alagafata malam, duk mun san da wannan, domin ku daban kuke da makarantu na zamani, saboda makarantu na zamani su ne waɗanda aka gina, aka sa abin zama, aka ɗauki malamai, ake kuma biyan su. Amma ku naku ne wanda kuke yi fi sabilillahi. To saboda irin gudunmawar da kuke bayarwa a ta samun ilimin nan, yadda za a bauta a Ubangiji da yadda za a yaro zai taso da tarbiyya, sai muka ga ai kuma kuna da haƙƙi a cikin gwamnati da ta rinka kulawa da ku, ko don wajen taimakawa wajen samar da alluna, ƙur'anai da sauran littattafai da ake nazari a kansu.
A ranka da ni ban tare numfashin ka ba.
Na'am.
Ba wai daman tunaninmu gwamnati ta mallake mu ko ba ta mallake mu ba.
Na'am.
Ni abin da nake hange a cikin maganar.
Na'am.
Muna gani, muna hangen kaman gwamnati tana so ta mana wayo ne, ta kwashe mana ɗan ladan mu na gobe alkiyama, saboda ma'aikin Allah ya ce duk wanda ya ce ya karanta harafi guda ɗaya za a bashi lada 10.
Allahu
To wanda yake za a bashi lada 10, ina shi ina tunanin wani abu gwamnati ta yi masa.
Ai ba haka ba ne alaka.
Yawa.
Ba haka ba ne. Ku dai shigo ciki a daɗa tallafawa.
To ba
A nuna an san abin da ku ba kuke tunda kuna da haƙƙi.
Ba ku
insha Allah ba ku ƙwarai da gaske ba ku. Allah ya taimake mu. Ga wannan ya ga ayo karɓi a hawa wala. Ni ba dai ba ilimin ne mai kwari ba, amma manzon Allah ai ya ce la yaridul khairi.
Illa shi.
Insha Allah.
Wanda yake mai da alheri.
Insha Allah. Madalla. Madalla. Yara Allah ya taimaka. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa da mu da gatan mu. Madalla. Madalla. Madalla.
Bismillah, bismillah.
Kin san wani abu? Kin ga nan gurin zai ba da babban gani, kin gane? Kawai ki dinga zuwa gidan mu can
Sauki. Ko kuwa nan za mu huta, ki kalle kallon ki duk abin da kike so, ruwan sanyi kike so mai kyau ki sha, sha lemo kowanne yake so. Kin gane? Kuma wannan kayan in yalo kika ɗauko, in goba ce, kin gane? In wake da shinkafa ma kika ɗauko, duk ki kawo, za a yi miki juyen shi.
Shikenan. Baka bani kuɗin juyen.
Na gaya miki huta a can ya fi sauƙi, ko ba haka ba?
To na Shikenan, juyen ma wallahi ya kullum in na ɗauka in ta zaga in ta zaga ba ci. Kuma in na je gida umma na ta yi ta yi min faɗa.
Yanzu kin ga ko wannan shi kenan, ko ba ya?
Eh, shikenan, na gode, sai an jima.
Wato Daushe, mu ba abin da za mu ce da wannan gwamnati sai godiya.
Ai wannan tsari alhamdulillah.
Wallahi.
Eh, alhamdulillah kan.
Ba ma wajen ilimin nan na boko.
Wato da ka faɗi wannan maganar sai kai min matashiya. Ɓangaren ilimin nan na yara, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Duk inda ka ba ana zance. Sannan kuma bugu da ƙari mu ma manya ba a bar mu a baya ba. Aka tanadar mana namu, aka yi yaƙi da
Yaƙi da jahilci.
Musamman wato irin yadda aka tattaro makarantar allo.
Kwarai kuwa.
Aka ce ita ma da ita za a yi tafiyan nan, an gama lura, an gama hanhangawa, ita ma ya kamata a bata muhimmanci.
Kwarai ƙwarai kuwa.
Saboda haka tafiyan nan wannan karo gabaki ɗaya da ita za a yi.
Ga ni kaina na fara iya rubutu ba.
Dole wani lokaci sai ka rubuta takardar saki.
A'a. Allah ya kawo lokaci.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ba Allah ne ko wasu gari ta yamma ne.
Dan bari manya.
Ya fasa min zuwa lai.
Za mu wuce na sai mun gani ai tare mun ce
Eh, ai gwara da kuwa
Barka dai. Mun wani lafiya.
Lafiya lau.
Malaci naka.
Dan gwari sarkin noma.
Ya garo na.
Ya doya.
To ya yi dadala. Sai bari kuma ko shekara ya zo.
Matar ka jiya ta zo ta yi da wata ruga rugar doya.
Na bara ne shine mun fara cire shi a je da shi.
Ka ji ci.
Ka zo ka tarar da ana tattauna akan harkokin rayuwa. Yaushe ya zo da maganar ilimi, yanzu alhamdulillah bayan ilimin yara har manya ba a bar mu a baya.
Kuna magana ilimi ai daidai ne sosai. Sai dai mu ba za a yi tunani da ƙwaƙwalwa mu ba, haka ne za a zauna yi. Ilimi ba aikin sabu dalace naka.
Kamar yaya?
Ya kamata mu ma yi tunani da ƙwaƙwalwa mu san menene za a yi wanda za a ci gaba ne.
Haka.
Ko ku gane a riƙa dinka kowa yi zauna yana yi aiki hannun ana samu kuɗin.
Ku saurara, ni ma ina da abin cewa. Akwai wani abu fa kuna tuya kuna mantawa da albasa.
To tana nesa ne.
Shi fa ilimin nan an san shi ma wani jigo ne na rayuwa, ko ba gaskiya ba? To amma idan ilimin nan Allah ya baka shi, yanzu matasa ne za a ga wasu yanzu da ƙuruciyarka da komai sai ga mutum dan ina takamar yayi ilimi, shi in ba ta hanyar aikin gwamnati ba shi ba zai ci abinci ba. Sai kuma a ta kugu ana wani zanzaro ana wani abu, shi sai ya zama ma'aikacin gwamnati. Kai dogaro da kai ma matsayin ilimin ka ina nan. In Allah ya kasan da zaka ci a ilimin sai ka ci.
Hakika.
Kuma in shi nan ilimin nan sun wayar da kai sun yi magana akan abin nan, ya kamata a dubo wannan al'amari.
Gaba ɗaya zuciya mu ya lalace ni yanzu. Da Hausa da Gbari da Yoruba da Nyamiri, abu gaba ɗaya ya lalace ni.
Kwarai.
Maso yanzu siyasa ne ya zama ci gaba, a zama wannan siyasa yara su ne yar zibi ne shine ana bi. Wannan baka da wannan ya zo naira bai sai kai baka ₦100, wannan baka 50, wannan baka 20. Shi cina ya lalace mana da zuciya. Ba zuciya yi sana'a ne.
Zuciya ta Haka wani ya zo da magana mai kyau.
Ana magana da
Ba kai zuciya sai inda za a je a zauna a samu ɗan 2,000 ya yi abin da ba dunkule.
To ka gani ba.
2,000 a ba ku riga faɗa a kanta.
To mu dai addu'a za mu yi.
Ayi addu'a ni shine ya shi ya sa mu ma shiga musulunci yi addu'a Allah ya karɓa ni.
Ci gaba Allah ya Allah ya karo mana shi a ƙaramar hukumar mu, Allah ya karo mana shi a jihar mu, Allah ya karo mana shi a ƙasa baki ɗaya.
Abu da ya lake yanzu
Cinaka ba dan zan yi abun kunya ba. Ni ma makarantar allon nan zan koma na Muhammadiyar ma na ƙara tun da na yi yaƙi da
Magana ka ne shi.
Bawa. Zan tafi. Ka sa abin ka da mai fita awo.
Shugaba na masu wasan kura.
Yanzu kura
Abin da ya wuce.
Na masu wasan kura.
Ai yanzu an ba mu sasai.
Allah ba da basira.